Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka yi bayani cewa waɗannan ayoyi da muka karanta, insha Allah ta'ala za mu yi bayani a kansu a dunkule. Farko ma'anoninsu da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wasainal insana biwalidayhi husna a kira'a ta farko ko riwaya ta farko da Abdulmajid ya karanta, wato mun yi wasici ga insan, wato kowane jinsin mutum, biwalidayhi ihsanan, akan ya dinga yi ma iyayensa guda biyu kyautatawa. Wato husnan, idan muka ɗau riwaya ta farko daga hasana hasuna yahsunu husnan, wato ya dinga masu kyakkyawan mu'amala. A ta biyu kuma ihsanan daga ahsana ne, yuhsinu ihsanan, wato ya masu mu'amala mai kyau. Shine bambancin riwayar guda biyu. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. A riwaya ta farko karhan, ma'anar riwaya ta farko mahaifiyarsa ta ɗau cikinsa wato a hali na karhan, wato na wahala. Sannan bayan haka haka har lokacin da ta zo haihuwarsa wajen shayar da shi da renonsa duka tana cikin wahala. Wannan yana nuna mana girman mahaifiya kenan. A riwaya ta biyu kurhan, malamai suka ce kurhan ita ce suna ne, wato ta ɗau cikinsa haka tun daga ɗaukan ciki har haifuwarsa tana jibintan wahala, wato tana wahala yana sahibantanta, tana cikin wahala kowane lokaci. Wasu kuma suka ce a karhan ma'ana abin da take ƙi, hali wanda take ciki mara kyau, wato mai muni wanda ita tana ƙin wannan halin saboda wahalhalun da take sha. A kurhan kuma a taujihi na biyu suka ce shine wahala, wato fil mashaqqa, tana cikin wahala sosai. A taƙaice dai wato ita mahaifiya tana da daraja sosai a wajen mutum, saboda tun daga ɗaukan ciki za ta yi ta amai, tana menene da sauransu, ba ta son cin wasu abinci saboda halin da take tsintan kanta cikinsa. Wa fisaluhu 30 shahara, gwargwadon tun daga cikin har shayar da shi wata 30. To shi yasa ƙarƙashin wannan ne malamai suka fidda fa'ida idan aka haɗa wannan ayan da ayoyin da suka zo cikin suratul Luqman da kuma suratul Baqara, da Allah yake cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini. A hadithi ya tabbata kamar yadda Abu Dawud at-Tayalisi ya fidda shi, haka al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda wataran wani mutum ya auri wata mata daga kabilar Juhaina. Da ya auri wannan matan daga kabila ta Juhaina, sai ta haihu bayan wata 6 kacal, a wata 6. Da wannan matan ta haihu a cikin wata 6, sai abin ya bashi mamaki, sai ya tafi da wannan matan zuwa wajen Ali ibn Abi Talib. Ya je ya kai ƙara, ya ce ta ya za a yi matana ta haihu a cikin wata 6? A ya tafi da wannan matan wajen Uthman, afwan, farko bin Affan. Sai Uthman bin Affan ya ce a wata 6 ta haihu? Sai ya ce eh. Sai ya ce to lalle wannan yana nuna cewa ta zo da ciki kenan, wato cikin nan na zina ne. Sai Uthman bin Affan ya umarni a jefe ta. To ana nan sai Ali bin Abi Talib ya ji wannan labarin. Da ya ji wannan labarin sai ya zo ya samu Uthman bin Affan ya ce idan ka ce za a jefe wannan matan, shin ya za ka yi da ayoyi na Alƙur'ani bayan Allah ya ce ɗaukan ciki da yaye ga baki ɗaya wata 30 ne? To a can kuma suratul Baqara da suratul Luqman ya ce ana shayar da yaro gwargwadon shekara 2. To a cikin wata 30 idan muka cire shekara 2, wata nawa za su rage? Na'am, saura wata 6. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce to kaga wannan yake nuna mana cewa aqallu muddatil hamli shine 6 shuhur kenan. A ƙarancin watanni na ciki shine wata 6. Saboda haka da wannan ne nake son in janyo hankalinmu, duk wanda Allah ya azarta shi da aure, idan ya aure mace sai ya ga ta haihu cikin wata 6, baya zacewa ya zarge ta da cewa ta yi zina, tunda ga yanda ayoyi suka yi bayani na Alƙur'ani. Har wannan sahabin ma bayan ta haihu, sai wanda suka rawaito hadithin suka ce kamanceceniya da ke tsakanin shi baban da ɗan ya fi kusanci fiye da kamanceceniyar da ke tsakanin ƙwai da ƙwai ko hankaka da hankaka. Shi karan kanshi sahabin da ya zo ya kalli wannan yaron ya ce kai, ya yi kabbara ya ce lalle wannan yaron ɗana ne, babu shakka a ciki.
To wannan tambihin da nake so in yi ma 'yan uwa kenan. Allah yake cewa a wata ƙira'a wa fasluhu, ƙira'a ta Yaqub, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Har lokacin da wato ƙarfinsa ya cika sosai. Ƙarfin mutum yana cika, wasu malamai sun ce shekara 40, wasu suka ce 33, wannan shine ra'ayin Abdullahi ibn Abbas. Wasu malamai suka ce a shekara 18, saboda shine shekaru na balaga a wajen Malikiya. A lokacin da wato ƙarfinsa ya cika, ƙala rabbi auzi'ni, zai ce ya Ubangiji ka yi man ilhami, wato an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode ma ni'imomin da ka yi mani, wa ala walidayya, da kuma ni'imomin da ka yi ma mahaifana guda biyu, wa na amala salihan tardahu aslih li fi dhurriyyati, sannan aikata ayyuka masu kyau, sannan ka shirya man zuriyata, ka shirya ni cikin zuriyata, inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin, lalle ni na tuba zuwa gare ka kuma ina cikin musulmai. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsanu ma amilu, ko yutaqabbalu anhum ahsanu ma amilu a riwaya ta farko. Ta biyu, nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Ire-iren waɗannan wato masu biyayya ga iyayensu su ne wanda muke ɗauka, muke karɓan ayyuka masu kyau wanda suke aikatawa. Kun ga wannan yake nuna mana darajan yi ma iyaye biyayya kenan. Ta sanadiyar haka za a dinga karɓan ayyuka masu kyau na mutum wanda yake aikatawa. Wa natajawazu an sayyi'atin fi ashabil janna, sannan muna musu rangwame akan ababe da suke aikatawa. Wa'da sidqi alladhi kanu yu'adun, sannan muna musu alƙawari da wa'da sidqi alladhi, sannan lalle a gaskiyan da suka yi na gazgata iyayensu da sauransu, an musu alƙawari da gidan aljanna insha Allah ta'ala. Wato suna mutuwa. Alladhi kanu yu'adun, wanda suka kasance ana musu alƙawari da shi, shine fi ashabil janna, za su kasance cikin mutanen aljanna. Wannan kuma alkawari ne na gaskiya Allah yake cewa wanda muka yi masu alkawari da shi insha Allah ta'ala. Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, amma kashi na biyu wanda baya yi ma iyayensa biyayya, yana cewa uffil lakuma, wato tir da ku, idan sun mai wani abu wanda yake bai taka kara ya karya ba, sai ya dinga musu tsawa. Yana cewa ata'idani ni an ukhraja wa qad khalat alqurun min qabli, shin kuna man alƙawari, kuna cewa kuna tilasta ni an ukhraja in fita, wa qad khalat alqurun min qabli wa huma yastaghithani la, bayan wasu mutane sun shuɗe waɗanda suke gabani na. Sannan a lokacin wa huma yastaghithani la, wato yana yi ma iyayensa tsawa da waɗannan kalmomi kenan. Wa huma yastaghithani la, su kuma suna masa addu'a Allah ya shiryar da shi. Wai laka amin, suna cewa ina ma dai a ce zaka yi imani. Inna wa'dallahi haqq, lalle alƙawar Allah gaskiya ne babu sabawa. Fa yaqulu ma hadha illa asatirul awwalin, zai ce wannan kawai tatsuniyoyi ne na ire-iren mutanen farko, tatsuniya ne kawai na mutanen farko ake karanta masa, saboda ya bijire ma iyayensa kuma suna mai wa'azi ma ya bijire musu. Ulaika alladhina haqqa alaihim alqawlu fi umamin qad khalat min qablihim min al-jinni wal ins, ire-iren wannan Allah yake cewa su ne alladhina haqqa alaihim alqawl, wanda zance ya tabbata a kansu. Shine wannan ayan wasu ayoyi suna fasara ta, wato zancen nan shine Allah yake cewa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Idan bai tuba ba har ya mutu akan haka, to lalle sakamakonsa shine shiga wuta, wanda muna roƙo Allah ya tsare mu. Zai shiga kamar yadda mutanen da suka gabace shi suka kasance, wanda ba su yi ayyuka masu kyau ba kuma suka saba ma iyayensu, za su shiga, zai yi tarayya da su. Qad khalat min qablihim min aljinni wal insi, wato na daga cikin mutane da aljannu wanda suka yi munanan ayyuka, kamar yadda za su shiga wuta haka shi ma zai shiga wuta. Innahum kanu khasirin, lalle sun kasance mutane masu hasara ne. Wali kullin darajatun mimma amilu, kowane ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda biyu yana da darajoji akan ayyukan da ya aikata. Wato mai biyayya yana da aljanna, wanda bai yi biyayya ga iyayensa ba zai shiga wuta kenan. Wali yuwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun, kuma za a cika musu ayyukansu, ba za a zalunce su ba. Saboda Allah ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasana yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. A lokacin da za a bijiro ma waɗanda suka kafirce ma Allah 'ala an-nari akan huta, adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, za a ce musu a rayuwanku na duniya, wato kun tafiyar da rayuwar duniya wajen sharholiya, wajen jin daɗi da sauransu, ba ku bauta ma Allah. Za a ce kun kuma kun kasance kuna girman kai a cikin ƙasa bi ghairi alhaq, ba tare da wani abu ba. Wa bima kuntum tafsukun, saboda haka za ku shiga wuta da abin da kuka kasance kuna aikatawa kuma na fasikanci. A nan idan muka lura, wa wasaina linsan, wannan annaqlu ne.
Annaqlu a wajen al-Imam Warshu, mun yi bayani cewa Warshu yana da naqlu da sharuɗa guda uku. Idan ya kasance an samu harafi mai ɗauri, sannan sahihi, sannan ya kasance a ƙarshen kalma. Kun ga nan asalin kalmar al daban sai insan daban. Al wannan lamun ce wadda take ɗaurarriya kuma sahihiya a ƙarshen kalma. Za mu cirato wasalin hamza sai mu baiwa, sai mu bata al-insan, shi ake kira an-naqlu. Hamalatu ummuhu, wannan sila ne, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Sila ce amma wanda Hafsu baya janta a nan, wanda haka shi ma Warshu baya janta. Wanda yake janta a cikin qurra'u shine Abdullahi ibn Kathir al-Makki kawai. Kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idza balaga ashuddahu. Wannan madda wajiba ce a wajen Warshu, yana janta haraka shida. Shi kuma Hafsu yana janta huɗu, sannan yana janta biyar, wanda duka mun yi bayani a kansu. Qala rabbi auzi'ni an ashkura, auzi'niya yana karanta da fata ta ya'un Warshu. Anashkura haka nan yana da naqlu. Anashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan. Shi kuma Hafsu an a'mala salihan tardahu. Warshu yana karanta da taqlil, tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Warshu yutaqabbalu anhum ahsanu ma amilu, wato da mabniyun lil majhul. Wa yutajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'da as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Walladhi qala lil walidayhi uffil lakuma at'idanini. Wannan madda wajiba ce a wajen Warshu, Hafsu kuma ja'iza ce. Anukhraja yana karanta da naqlu, Hafsu kuma an ukhraja. Wa qad khalat al-qurun min qabli wa huma yastaghithani Allah waylaka amin inna wa'da Allahi haqqun fa yaqulu ma hadha illa asatirul awwalin. Asatirul awwalin haka Warshu yake karantawa da tarqiqin ra'un. Mun yi bayanin halaye da Warshu yake siranta ra'un da wuraren da yake kaurara su a darussan da suka gabata. Ulaika alladhina haqqa alaihim alqawlu fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal ins innahum kanu khasirin wa likullin darajatun mimma amilu wa liyuwaffiyahum. Warshi yana karantawa wa linuwaffiyahum a'malahum kamar yadda Mala Abdulmajid ya karanta, wato da nunun. Shi kuma Hafsu kamar yadda Mala Abdurrahman ya karanta yana karantawa da ya'un, wali yuwaffiyahum a'malahum. Sannan yana karantawa da ɗaurin mimul jam'i. Shi kuma Warshi yana da sila a nan, silatu mimil jam'i, shine wali nuwaffiyahum a'malahum. Mun yi bayani duk inda aka samu mim ta jam'i wadda take nuna taron mutane da yawa, sai aka samu hamzatul qat'i kamar nan wali nuwaffiyahum mimun, wannan tana nuna jam'i, sai a'malahum wannan hamzatul qat'i ne. To Warshi yana jan ta haraka shida, wato wali nuwaffiyahum a'malahum. Haka yana jan wajib haraka shida, haka yana jan ja'iz haraka shida, haka sila ta ha'un idan hamzatul qat'i ya zo bayanta yana jan ta shi ma wannan maddan haraka shida. Saboda haka waɗannan maddodi guda huɗu dukkan su Warshu duk inda suka zo a cikin Alƙur'ani yana jan su shida shida, saɓanin sauran ƙurra'u. Ko sai kaɗan daga cikin Imam Hamza ya mai muwafaka a wasu daga cikin madda kamar na wajib da ja'iz. Wa hum la yuzlamun, a Warshi yana karanta la yuzlamuna, yana kaurara lamun. Shi ma mun yi bayanin a wurare da Warshi yake kaurara lamun darasin da ya gabata. Wa yawma yu'radu alladhina faru 'ala an-nar, yana taqlili 'ala an-nari, adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. Wannan fil ard Hafs yana tahqiqi, shi kuma Warshi yana da naqlu. Mun yi cikakken bayani akan naqlu da hukunce hukuncensa. Tayyib, saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, wanda kuma muka yi kuskure ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.